Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya mai albarka, wannan gidan TV, gidan Hausa Bakwai, tauraron al'umma, gida uwa baya. Eh mana, goye marayu a cikin shirinmu na Zaɓi Sonka, shirinmu da muka ɗauki alkawarin za mu dinga kawo muku shi a duk ranakun mako guda huɗu, wato Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis, wanda yau ta daidai da ranar Litinin. Insha Allah muna yi muku barka da shiga wato ainihin sabon mako da fatan alkhairan da ke ciki Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da su, sharruka kuma Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya karufa mana asiri, mugun ji da mugun gani Allah Ubangiji ya kare mu. Allah Ubangiji ya kare mu da sharrin masharranta, 'yan kilibibi da 'yan katafafa da 'yan faɗi ba tambayi kuma Allah Ubangiji kai mana katanga da su, Allah Ubangiji ka kare mu, Allah Ubangiji ka iyan mana. Allah Ubangiji ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah Ubangiji inda ake son ganin mu, Allah Ubangiji ka kai mu, inda ba son ganin mu, Allah Ubangiji kada ka kai mu. Allah Ubangiji inda akwai fitintunu, Allah Ubangiji ka kare, in ka kawo sauƙi, inda babu kuma Allah Ubangiji ka kare, Allah Ubangiji ka kare mu, Allah Ubangiji ka kare musulmi duk inda yake, Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulmi duk inda yake. Allah Ubangiji ka ɗaukaka musulunci bisa kan kafurci. 'Yan kasuwan mu, Allah Ubangiji ka kasuwa mai albarka, Allah Ubangiji ka kare tsautsayi da asara, Allah Ubangiji ka sa mana albarka a dukkanin wato ainihin sana'o'in mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ka iya mana matafiyan mu da masu fita da masu shiga da abin da suke tattare da su da abubuwan da suke tattare da su. Allah Ubangiji masu fita, Allah Ubangiji ka fitar da su lafiya, masu shigowa kuma Allah Ubangiji ka shigo mana da su lafiya. Ƴaƴanmu da ƙannenmu da suke fita domin zuwa makarantu don neman ilimi, Allah subhanahu wataala mu roƙi ka kai fitar mana da su gidajen mu lafiya, Allah subhanahu wataala ka da mana da su lafiya. Ilimi ko da suke zuwa nema, Allah Ubangiji ka ba su ilimi mai yawa mai albarka, Allah Ubangiji ka kare su da sharrin masharranta, sharrin hanya, mutum da aljan. Allah Ubangiji ka kare su da mugayen ƙawaye da mugayen abokai. Ilimi ko da suke zuwa nema, Allah Ubangiji ka ba su ilimi mai yawa mai albarka. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah Ubangiji ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya biyan za su ci. Wanda suka riga mu gidan gaskiya ko Allah Ubangiji ka ji kansu, Allah kai musu rahama, Allah Ubangiji ka sa sun huta, Allah Ubangiji ka sa mutuwa ya zame musu hutu. Mu kuma da muka saura, Allah subhanahu wataala ka sa mu cika da kyau da imani. Eh mana, masu kallo da sauraro, kamar da muka saba faɗa ko da yaushe, ba su yi sauri ba, mu kuma fa ba mu yi latti ba, muna jiran wato ainihin lokaci da fatan idan tamu ta zo Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da kyau da imani. Allah Ubangiji ya iya mana gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ya kare mu, kare mu, Allah Ubangiji ya kare mu, kare mutuncin mu. Allah Ubangiji, masu juna biyu, Allah mun roƙe ka, Allah ka sauke su lafiya, wanda ba su da shi suke buƙata, Allah Ubangiji ka ba su. Masu ƴaƴa gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ka ba mu ikon riƙon wannan ƴaƴa ciki bisa tarbiyya da kuma amana. Allah Ubangiji masu aure, Allah Ubangiji ka ƙara lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyan za ta ci, Allah Ubangiji ka kaɗe wato ainihin fitina, wanda ba su da shi kuma maza da mata, Allah Ubangiji ka ba su nagari. Allah Ubangiji ka iya mana, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana, kai kaɗai muke bauta ma kuma kai kaɗai muke neman taimakon ka, ya Allah ya Ubangiji. Wannan rigingimu da yake faruwa a cikin wannan ƙasa na Kamaru, Allah Ubangiji mun roƙe ka, Allah ba don halin mu ba, Allah ba don halin mu ba, Allah ba don halin mu ba. Allah sai dai don girman ka Allah, don kai Allah wanda ka ce muka tambaye ka za ka ba mu Allah, Allah mu roƙe ka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka kawo mana sauƙi. Wannan tarzoma da yake faman tashi ko kuma da suka tashi a wani shashin, Allah Ubangiji ka yayyafa ruwan sanyi, Allah Ubangiji ka kawo sauƙi a cikin faɗin duniya gabaki ɗayan da akwai fitintunu, Allah Ubangiji ka kawo lafiya, Allah Ubangiji ka kawo lafiya, Allah Ubangiji ka kawo lafiya. Irin wato ainihin ƙasashe wanda muke maƙwabtaka da su kamar Najeriya, Niger, Chad, a Mali da sauran dai ƙasashe gabaki ɗaya, Allah Ubangiji ka kawo lafiya, Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu kallo da sauraro, yau ma mun sake dawowa cikin wannan shirye-shirye mu na Zaɓi Sonka kamar da muka saba a kowace ranar Litinin. Eh mana, ranar da muke zuwa mu je mu dinga tuna muku baya, wanda a tuna bayan nan ne muke nishaɗantuwa da tsoffin waƙoƙi na masana'antar Kannywood da kuma wato ainihin wajen Kannywood insha Allahu. Yadda muka saba, yau ma mun sake dawowa. Masu kallo da sauraro, ga dama da muka saba ku ga nan ba ƙarƙashin talabijin ɗinku wanda muke sanya muku ba don komai ba sai don kira kirayen ku da sada zumunci da yan uwa da abokan arziki da kuma wato ainihin shawarwari da kuma gudunmawa da kuke kawo mana da addu'o'i da kuke zuburbuɗo mana, shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma ƙara ci gaba da dage dantse domin ci gaba da kawo muku abubuwa daban-daban. Ga nan ba ƙarshen talabijin ɗinku wanda za ku iya kira kai tsaye, haka kuma za ku iya tura mana saututtukan wato ainihin muryoyinku a shafinmu na WhatsApp akan wannan namba.
Haka kuma za ku iya kira mu kai tsaye a shafinmu na WhatsApp akan wannan namba, shi dai zarar an tashi za a yi kira kai tsaye. Masu kallo da sauraro, to ai ƙoƙari fa a rage sauti akwatin talabijin ba don komai ba, shirin mu fahimci juna da mu da ku insha Allah. Masu kallo da sauraro, ba nan muka tsaya ba, za ku iya wato ainihin bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da kuma wato ainihin kan TikTok ma muna nan, musamman wanda akan Facebook, wanda a nan ne za ku iya wato ainihin sauraron dukkanin shirye-shiryen wannan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma kai tsaye, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonnin ku za mu karanta insha Allah. Masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba, haka za mu ƙara ci gaba, haka kuma za mu ci gaba da wato ainihin farfasawa da ku insha Allah. Wanda na sa daidai wani lokaci an da domin sauraron wannan shirye-shirye mu na Zaɓi Sonka. A gurguje, ba tare da ɓata lokacin kai ke ko masu sauraro, za mu je gudu wato ainihin injiniya Almusadu, wanda shi yake ɗakin shirye-shirye, aka shi yake hahasko mu kuke hango mu, kuma shi yake hahaska mana wato ainihin waƙoƙi daban-daban, haka kuma shi yake ɗaɗɗauko mana wato ainihin kirayenku da kuma sassako mana wato ainihin saututukan muryoyinku insha Allahu, wanda za mu je mu duba shi, mu je mu fara wato ainihin nishaɗantuwa, sannan mu dawo kuma mu zo mu ci gaba daga shi. Eh mana, kada a motsa fa, a gyara zama, saboda yau ma wata rana ce za ta fashe insha Allah. Injiniya, mu je zuwa.
Hiyana, kar ku yo babu kyau. Hiyana, kar ku yo babu kyau. Hiyana, kar ku yo babu kyau. Hiyana.
An ci amanar ƙauna, an yi hiyanar ɗan uwa, mai nazari ni da kai ɗan uwa.
Hiyana.
Karkayo babu kyau.
An ci amanar ƙauna, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari ni da kai ɗan uwa.
Hiyana.
Karkayo babu kyau. An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo babu kyau. Dan yi murmushi kai jarawa, bar kuka kai yau tunawa. Dan uwan kashi yayi zabowa, ni da kai babu mai rabawa. Na yi kwalliya na yau takawa, ni da kai karkace hiyana. An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo babu kyau.
Kin yi gaskiya zancen ƙauna, amma kin sani kin yo min barna. Kin so ni kin so sakona, kin sa raina yana ta ƙuna. Zan yi marmari in dai ɗaurowa, ni da ke babu mai hiyana.
An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo babu kyau. Kai ya hanzari kai damƙewa, kai riƙe ƙauna kar kai cikawa. Ɗan uwan kashi yayyo sawa, ni da kai mun kayo haɗewa. Zan yi hanzari in takowa, iyo soyayya ba hiyana. An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo babu kyau.
Babu marmari kan soyayya, duk mai yin soyayyo kiyaya. Dan wata rana sai ya jinya, ko in ce sai ya ji kunya. Zan yi mantuwa ba soyayya, amma ni da kai karmi hiyana.
An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo babu kyau. Inda gaskiya so mai son ka, ni dai son ka ne yayyo min suka. Dan daɗin so zan ma wanka, domin duk dan ka bani son ka. Na yi hamdala ne godewa, ni da kai ba mi hiyana. An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa. Ni nazari mu da ku ɗan uwa. Hiyana, karkuyo
Gaskiya ne nunawa, karki ce za ki yo gujewa. Kin sani a da mun yi daɗewa, amma kin sani yin tunawa. Allah ne roƙo jallalla, ka cire mini ƙwayar hiyana.
An ci amanar ƙauna, a'a, an yi hiyanar ɗan uwa, bi nasari mu da ku ƴan uwa, hiyana karku yo ba kyau.
Da marmari, da marmari soja, nai nazari ni zani je soja sangalili.
Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili.
Da hanzari, da hanzari raina yayi mararin ya soma soyayya mai dalili.
Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili.
Farko da sunanki, raina ya zaɓe ki, yau ga ruwan shanki, ya zo ya raɓe ki, zai share hawayenki, Dan ki daina kukanki mai dalili.
Mai dalili, mai dalili, mai dalili, mai dalili, mai dalili. Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili. Ina biɗar sulhu, ina bare murhu, bani da ko ahu, dole in yo ihu, lokacin ne
Mai dalili, mai dalili, mai dalili, mai dalili, mai dalili.
Nake ta ƙaunar ka tangalili. Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili.
Yau ne mafarkin ki, na gama gautin ki, sun zana hoton ki, sai na ji kishin ki, ya sani na shauki.
Dalili, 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 Dalili.
Allahu zai kare duka ƙulli.
Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili. Sako ga mai ilmu, in mun ɗau adashinmu, mun saba aurenmu, mi agaji kanmu, mi yafa laifinmu, mu koya sirrinmu tangalili. Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili.
Mai shuka alheri baya ga mai sharri, sannan kyau mai tsari, sake tasiri, bana sayan bari, Goro na soyayya zo ga balle.
Dalili, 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 dalili. Makamashi, makamashi, ya cinye, ya cinye soyayya ba dalili.
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin waɗannan waƙoƙi. Eh mana, wanda na san cewa fa masoya fa an nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙi zafafa, wanda mun saurari dai waƙa ta wato ainihin fim ɗin Hiyana, wanda Maryam Hiyana, shahararriyar jarumi, tsohuwar jaruma a masana'antar Kano, wanda a yanzu ta yi aure, ta hayayyafa, ga ta nan dai tana zaman lafiya a gidanta, wanda muna ƙara mata fata alkhairi da ita da duk wasu wanda suke zaune a gidaddajinsu. Allah ya ƙara musu wato ainihin lafiya da kuma zaman lafiya. A haka muka saurari wannan waƙa ta fim ɗin Hiyana, wanda a nan akan wannan fim ɗin ta samu wannan suna ta wato ainihin Maryam Hiyana, wanda sunanta Maryam amma kuma aka ƙara mata Hiyana a dalilin wannan fim. Wanda Maryam Hiyana tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kano, wanda ta yi wato ainihin fice, ta yi suna sosai a masana'antar Kano, wanda kuma daga baya ta zo ta samu ta yi aure, ta je ta wato ainihin ci gaba da wato ainihin bautan Allah, wanda a daidai a wannan lokaci tana zaune a gidanta. Sannan a cikin wannan waƙan da za ku ga wato ainihin jarumai kamar wato jarumi Sarki Ali Nuhu da kuma wato ainihin Adam A. Zango a cikin wannan waƙa ta wato ainihin Iye An Ci Amanar Ƙauna, wanda fim ne wanda ya ɗaga hankulan wato ainihin jama'a, kuma akwai abin wato ainihin duba a cikin wannan fim. Sannan muka zo muka saurari kuma wannan waƙa ta biyu, wanda a ciki dai kun ga dai jarumai kala-kala irin su Sadiya Gyale, su da sauransu dai jarumai gabaki ɗaya, da kuma shi jarumi Shu'aibu Lawan Kumurci, wanda shi ma har yanzu dai ana nan ana gwabzawa da shi a masana'antar Kano, duk da cewa a yanzu shi Shu'aibu Lawan yana fitowa ne a matsayin uba a yanzu, gaskiya ne, saboda gaskiya fa shekarun fa sun ɗara, wanda yanzu ba sha'anin daba, ba wani abubuwa dai irin hakan nan dai, an fi wato ainihin ta'allaka ne a wato ainihin fanni na wato ainihin uba, insha Allahu. Haka nan masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba. Ga namba dai ƙarƙashin talabijin ɗinku wanda za ku iya wato ainihin tura mana sakonnin ku, za ku iya tura mana saututtukan muryoyinku a shafinmu na WhatsApp, wanda insha Allahu za mu je mu duba wato ainihin injiniya Almusadu domin mu je mu fara ɗaukar saututtukan muryoyinku, sannan kuma mu ci gaba da karanto wato wanda suke nan a rubuce. Injiniya, mu je zuwa.
Salamu alaikum, Awal, da fatan ka wuni lafiya. Sunana Muhammad Kamaru Damare Yola, mazaunin Nobel. Da farko dai ina son ka isar mini gaisuwa na kamar irin su Sale Muhammad Sale Damare Yola, Malam Bakari Borom Yola, Usman Modibo Uba Garamba Yola, da Gaji Garamba Modibo Yola, ban manta da Sadiku Buhur Hausa a Yola, sai kuma DC Washington Mubi, ban manta da Faisal Nasiru Wuro Harde mutanen Mubi, ban manta da Yusuf Ishaq Buba a Yola, da kuma Alhaji Nasiru Liman ma'aikacin a gidan Fombina FM Yola. Daga ƙarshe dai ina gaishe da babana da mamana da fatan dukkansu sabo zai sai ku. Mai magana Muhammad, mazaunin anguwan Nobel Ancien Étage.
Masha Allah, Malam Muhammad kenan a nan a cikin zangon Hausawa, nan Nobel Ancien Étage kenan, a nan cikin wato ainihin birnin Douala. Muna maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allahu gaisuwanka ta isan da wato ainihin masoya wanda ka gaida, insha Allahu muna maka godiya da fata alkhairi. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, barka da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fata an wuni lafiya na cikin ƙoshin lafiya, da fata an yi hutun mako lafiya. Awal Yarima, ina ma gaida ka, ina gaida dukkan ma'aikatan Hausa Bakwai maza da mata baki ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alheri, Allah kuma ya biya su mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka Hausa Bakwai, ya tsare ta da ma'aikatanta baki ɗaya. Allah kuma ya ƙara danƙon zumunta a tsakaninmu duk inda muke, muna muku fata alheri. Sannan ina gaida dukkan masu sauraron wannan shiri faɗin duniya baki ɗaya, tun daga Najeriya, Kamaru, Nijar, nan ga Benin da sauran dai ƙasashe daban-daban. Masu jin yaren Hausa duka, Allah Ubangiji ya tuha mana asiri, kuma Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana duka kwanciyar hankali inda musulmi suke. 'Yan uwanmu da ke fama da tashin tashina a ƙasashe daban-daban, su Najeriya, su me ake ce haka, Falastinu da sauran dai ƙasashe baki ɗaya. Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki baki ɗaya, ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
Amin.
Ina gaida ku da muku fata alheri. Ina gaida Awal Yarima mai gabatar wannan shiri. Ina gaida Baba Zuwaira da 'yar uwarta Baba Asibe. Ina gaida Fadila Ina gaida Dauda Sabon Kawu da Ali Zaki da sauran dai 'yan uwa baki ɗaya, kowa da kowa muna mishi fata alheri. Ni ne naku Muhammad Abubakar daga nan ƙasar Jamhuriyar Benin. Fata alheri baki ɗaya.
Masha Allah, Malam Abubakar Muhammad kenan daga can wato ainihin Jamhuriyar Benin. Muna maka godiya da fata alkhairi da fatan cewa kana cikin ƙoshin lafiya. Ya kake, ya mutanen can, ya kowa da komai? Eh mana, kullum dai muna ta alkawari muna ce za mu shigo. Insha Allah kuma muna nan a hanya, muna nan shigowa. A gyara mana farfajiyar nan, a gyara mana farfajiyar nan, a gaida min da jama'an cikin wannan shagon gabaki ɗaya. Ce musu muna musu gaisuwa da fatan alkhairi. Dukkanin musulmai wanda suke cikin wannan ƙasar muna musu fatan alkhairi, da wanda ma ba musulmai ba, Allah ya kawo mana wato ainihin zaman lafiya gabaki ɗaya insha Allah. Mun gode Malam Muhammad Abubakar daga can wato ainihin Jamhuriyar da Benin. Masha Allah. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum, Hausa Bakwai, ya ake? To Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke kawo mana. Allah ya dafa muku, Allah ya ci gaba da baku ikon sako mana shirye-shiryen da suke ƙayatar da mu, suke nishaɗantar da mu. Mun gode. Saƙo daga Aisha Siraja Murtala Daura, Ummu Mubin.
To, masha Allahu, Malama Aisha, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma a shafa mana kan wannan bebin da ita ma take so ta gaida wato ainihin Hausa Bakwai tauraron al'umma, a shafa mana kan wannan bebin insha Allah, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya raya akan sunna. Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum, on nyalli jam, noy A jam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mi hofni on kadi, ɗum moyjo on, mi heftay, timmi be 15. Ɗum moyjo useni? Mi heftay ko ɗum moyjo.
Masha Allahu, mi yetti, amma mi nanay ma boɗɗum. Sey a wara a bolwa mi nane, insha Allah. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum, Hausa 7.
Assalam.
Ina muku fatan alkhairi. Sunana Maman Safuwan Garkuwa Village daga Jamhuriyar Najeriya, Zamfara State, Gusau.
Masha Allah.
Gaskiya muna tare da shirin ku na tuna baya. Allah ya tayar da ku lafiya, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙara ƙarfafa wannan TV. Muna tare da ku daga nan Najeriya.
Amin ya Rabbi.
Da fatan za a ci gaba da sa mana zafafan waƙoƙin da.
Insha Allahu. To, masha Allah, Maman Safwan kenan daga can Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah za a ci gaba da sako zafafa, eh mana, domin jin daɗin ku ba, insha Allah. Madalla. Na'am, injiniya. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Alhamdulillah, suna daga ina? To, muna sauraron ka. Fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To, masha Allah, ina ganin wannan kiran ya wato ainihin yanke, wanda idan aka yi ƙoƙarin kira kai tsaye ba a samu dama ba, to a yi ƙoƙari a bar mana wato ainihin, tura mana wato ainihin sautin murya a shafinmu na WhatsApp, insha Allahu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. To, masha Allah, ya sake tafiya. Insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, injiniya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, muna miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin masoya wanda suka tura mana saututtukan muryoyinsu da wanda ma ba su turo ba. Wanda suke ƙoƙarin kira kai tsaye, a yi ƙoƙari idan ba a samu dama kira kai tsaye ba, to a yi ƙoƙari a dinga tura mana sautin murya a shafinmu na WhatsApp wanda za mu saurara a nan insha Allahu. Wanda ba zan wuce ba zan karanta wannan saƙo da yake zuwa mana.
Kai tsaye shafinmu na WhatsApp wanda yake cewa, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai." Wa alaikum assalam. Ina son a sanya mai waƙar Abu Uku, fim ɗin nan na Sani Danja, daga Najeriya, jihar Katsina, ƙaramar hukumar Bakori. Sunana Lawal Ɗan Maliki, headmaster. To, masha Allah, headmaster, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Ce yana bukatan waƙar nan na wato ainihin Abu Uku na wato ainihin fim ɗin Sani Danja, duk da cewa da yau ba ranar zaɓen waƙoƙi ba ne. To, zai iya kasancewa injiniya zai iya saka wannan waƙan daga cikin waƙoƙin da ya shirya mana a yau, insha Allah. Masha Allah, masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba muna miƙa muku saƙon godiya, wanda za mu ƙara zuwa da mu je mu duba wato ainihin injiniya da musadu domin mu je mu ci gaba daga shi. Injiniya, mu je zuwa. To, masha Allah, masu kallo da sauraro.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan an wuni lafiya. To Mama Yarima, barkan ka fa da rana, barkan ka da rana. Ya muke ne? Ya yanke wuta, ya yanke wutan jiya? Yau dai kamar alhamdulillah. To ya kuke? Da fatan kuna nan lafiya. To na gaida mutanen mu na sa shirin Zaɓi Sonka. Na gaida Baba Sibi, Baba Sibi, ya muka ji da haƙuri? To Allah ji ƙan Yalwa. Na gaida kuma Dauda Sabon Kawo. Na gaida Abubakar Benin. Na gaida Malama Fadila. Na gaida Malama Hafsat. Na gaida duk shauran mutanen mu na shirin Zaɓi Sonka da 'yan bayan fagen na Muktar Mali, dukkan ku dai gabaki ɗaya, su Al'amit ne, su Ɗan Nawasi, mutanen Jigawa, ya kuke ne shiru hakan nan? To a gaishe ku fa, kai mun ji daɗi da tuna baya, masha Allah, barakallah. To na gaishe ku, ji naku Baba Zuwaira ku samu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babu mu kenan, Baba Zuwaira, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wato ainihin girma da ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara lafiya da kuma zaman lafiya, insha Allah. Babu Zuwaira, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, injiniya.
Hausa Bakwai, barkanmu da wannan lokaci ya Yarima. Fatan dai an wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. To fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Muna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kai ma kana cikin ƙoshin lafiya. To Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, masha Allah. Na'am, injiniya.
Salamu alaikum ta'ala wa barakatuhu. Ya dai Awal, ina gajiya, ya aiki, ya yaranka, ya madam? Da fatan kuna nan lafiya. Da fatan kuna nan lafiya. Ina gaida yana a Kusamba, amarya da 'ya'yanta. Ina gaida ɗana a Najeriya, Garba da 'ya'yansa. Da ina gaida yaran a Kusaba, ƙasan Baho. Ina gaida 'yan uwana duk abokananku na aiki. Ina gaishe su, ina gaida kowa da kowa, da fatan kuna nan lafiya. Kuma muna nan lafiya. Kada ba kuna Rabi a Kongo Brazzaville.
Masha Allah, mun gode da yawa. Allah ya saka da alkhairi, mamanmu. Allah kuma ya ƙara girma. Masha Allah. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai, ina gaishe ku. Ni sunana Suwaibu daga birnin Baturi. Ina ganin ku. To na gaisa ku duka. Na gaida ubana, babana Bello. To mutum andi mi nanta ko Hausa mai boɗɗum, mi hofni mo on pat mooɗon.
To, masha Allah, sha wolwa be Fulfulde.
Ina sukuni mi waƙa gari ya waye dukan duhu na
yayewa. To, masha Allah, mun gode dai, Allah ya saka da alkhairi daga Bertoko. Yawwa, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Kuma nan za ka iya kai ma Fulatancinka a foto a belo be Fulfulde. Wallahi be insha Allah, nan ai ana nan ne Hausa Fulani. Ko ba gaskiya ba? In kai magana da Fulatanci ma za a ji, in ka ji da Hausa ma za a ji, insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma injiniya zai duba in wannan waƙan na cikin fim ɗin Nagari.
Cikin fim ɗin Na Gari Gari Ya Waye Dukkan Duniya Yayewa, idan yana daga cikin jerin waƙoƙin da ya jera mana, insha Allah za ka nishaɗantu da wannan waƙoƙin. Allah ya yarda. Mun gode, Allah ya saka lafiya. Na'am, injiniya. Masha Allah, masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba da wato ainihin wannan shiri, shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka. Muna miƙa ma duk masoya wanda suka wato ainihin sassako mana saututtuka muryoyinsu. Muna muku godiya da fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya bar mu tare. Wanda a yanzu dai za mu je mu duba injiniya domin mu je mu ci gaba da wato ainihin nishaɗantuwa. Saboda hakan nan, eh mana, kada a motsa fa, a gyara zama, saboda za mu je mu sake wato ainihin farfasawa, sannan mu dawo kuma mu zo mu ci gaba daga shi. Injiniya, je zuwa.
Awarwaraye, awarware zagaye a raina. Shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya.
Awarwaraye, awarware zagaye a raina, 'yan mata, shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya. Awarwaraye, awarware zagaye a raina.
'Yan mata.
Shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya.
Dandalin matasa soyayya warwaren samari. In ake ta gasa mai ƙarfi ja da mai kumari. Wataƙila kana bige sa in ba sa aka tai kabari. Bi a sannu sannu soyayya ba batun kumari bige ƙwarya.
Awarwaraye, awarware zagaye a raina, 'yan mata, shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya. Awarwaraye, awarware zagaye a raina, 'yan mata. Kawaye, kawaye zagaye a gona, 'yan mata. Saka masoyi dan tallolin zara na ƙauna, 'yan mata. Tallafin masoyi a ƙauna karkata da baya na kunya. Awarwaraye, awarware zagaye a raina, 'yan mata, shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya.
Ba mu san macuta a soyayya irin ta ƙauna. Ba mu nuna keta a soyayyar riƙon amana. Kar ku nuna wauta a lobayyar ku 'yan uwana. Kun ji shawara ta 'yan mata har da ku samari, bugi ƙwarya.
Awarwaraye, awarware zagaye a raina, 'yan mata, shimfiɗar samari soyayya warwaren matasa biyu ƙwarya.
Ƙauna ta kama ni.
Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa.
Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa. Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa. Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa.
Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa.
Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa. Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa.
Alale lale lilan ƙauna.
Masoyi ɗan gatan raina.
Nisan ki na sasha kalbina.
Lallai ka zamto sirrina.
Bauni ke tashi kan ƙauna.
Turare feso min ƙauna. Zanzarin sararin soyayya ƙauna da madafa. Oh, oh, salon waƙa ne rerawa.
Sarewa na yo busawa.
Maza, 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 hura busawa.
A ganga ta zan dokawa.
Rawa in cashe takawa.
Bazar ƙaunar ki a hannuna.
Sararin soyayya ƙauna da madafa.
Wayo kin burge dangina.
Ni dai suka ce a fagen ƙauna.
Lalala suna so mi auren ƙauna.
Allahu ya sami mai sona.
Rannan zan buɗe ɗakina.
Iya saka ni cikin shagalin ƙauna. Sararin soyayya ƙauna da madafa. To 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 riƙe ni muje ɗaukan hoto.
Zaman ƙauna mi daidaito.
Jikin ka masoyi zan kwanto.
Miyo hoto ba ko kwanto.
Buran ƙauna na riƙe hoto.
Hoton mu na nuna dangina.
Sararin soyayya ƙauna da madafa. Soyayya ƙauna da madafa.
Dausayin so ba wasa, ni da ke zanyo wasa, sahiba ba na gasa.
San gani na yo nisa, gaburan so zo amsa, yau zubar so na lasa. Ku taho, ku taho, ku taho, ku taho.
A ɗakin kauce tsarina.
A rashin sani ya mai sona.
Tunani na har kokana.
Na share hawayen mai sona.
Bulun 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 ƙauna.
Ka yafe min ya mai so. Zanzarin sirrin soyayya ƙauna da madafa.
A ɗakin kauce tsarina.
A rashin sani ya mai sona.
Tunani na har kokana.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayyata, cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Kin ce ba kya san zama da kowa na yarda, an ce kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Gidana duk ga abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram-duram na katarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗin gawa, in kawo miki dan gudun zugar mai ɓatawa.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa.
Ni dai ai baki jini na faɗa ba ɗan huce, ki Ran nan kin san in baki ci ba zai lalace. Kuɗi in na baki sai ki je fa ki taskance, abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida naka aikawa.
Kalamai na yau gatse gatse kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike fa ki saba min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garafi zan zam komawa.
Kama mutu man in ka tafi miji zan sakewa. In Allah ta so wai mai gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da kai yi min da safaran nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa.
Haba, na gwada ki ne kawai don ramawa.
Amma ka shan maci zuciyata ta zautu, to shi kenan zo mu je mu zauna miyo.
To ba komai ai a yau fa lallai ya kyautu, in ɗan ci abinci da ɗan ruwa don walawa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
Don Allah ta so wa mai gida baka san wasa, kamar ni ya za a ce da kai na kasa insa. Abin da ka yi min da safe nan shi yasa, amma komai ya wuce a bar ma hangawa. Haba, na yaba ki ne, na gwada ki ne kawai don ramawa. Eh mana masu kallo da sauraro, haka da muke ci gaba da wato ainihin wannan shirin mu na Zaɓi Sonka, wanda eh mana mun kawo muku wato ainihin zafafa wanda wato ainihin kuka wato ainihin tambaya da wanda ma baku tambaya ba. Injiniya ya zuburburo mana kuma gaskiya mun nishaɗantu da ainihin wannan waƙoƙin wanda dai kun saurari waƙoƙi daban-daban da jarumai daban-daban. A ƙarshe dai muka saurari wannan waƙa ta fim ɗin Nagari, In Gari Ya Waye Dukan Duhu Na Yayewa. Gaskiya ne fa, wanda a cikin wannan fim mun ga wato ainihin marigayiya Hauwa Ali Dodo, wanda aka fi saninta da wato ainihin Biba Problem, wanda ta yi fice a masana'antar Kano sosai, ta yi fina-finai sosai da dama, tsofaffin fina-finai wanda kun san da haka. Sannan kuma a daga lokaci daga baya kuma Allah ya zo ya mata rasuwa, Biba Problem. Sannan kuma da shi wannan jarumi kuma darakta ne a masana'antar Kano, wato Hamisu Iyantama. Hamisu Iyantama wanda da dama a yanzu haka ba su san waye Hamisu Iyantama ba. Hamisu Iyantama ya yi fice sosai a masana'antar Kano. Hamisu Iyantama yana daga cikin da suka kawo wato ainihin gudunmawa a masana'antar Kano, da su wato irin su Ibrahim Mandawari da sauransu, Tahir Fage da su Shehu Hassan Kano, su ya su Baba Audu da sauransu, wanda suka yi wato ainihin ƙoƙari a masana'antar Kano, wanda suka kafa masana'antar Kano har aka zo wannan lokacin wanda ake ta faficika ana ta wato ainihin fafatawa. Wasu daga cikinsu suna raye kamar shi Iyantama, Yana nan amma kuma baya harkan fina-finai, don ba ma ganin sa a cikin fina-finai. Wanda wasu daga ciki suna nan, wasu muna ganin su a fina-finai, wasu kuma muna ganin su wato ainihin a wannan fina-finai masu dogayen zango, series kenan, wanda sun fi fitowa a wannan, kamar su Ibrahim Mandawari, mun fi ganin su a wannan fina-finai. Duk da cewa dai a yanzu ba a yin wato ainihin gajejjerun fina-finai, an fi yin wato ainihin a fina-finai masu dogayen zango, kamar da muke gani irin su Labarina, irin su Mafarki, irin su Albishir, irin su Ladidi, irin su Hujja, irin su Allura Cikin Ruwa, irin su Gidan Sarauta da sauransu dai hakan nan dai da dama, wanda muna gani a wato ainihin ake haskawa, wanda a ciki ne muke ganin wato ainihin tsofaffin wato ainihin jarumai a yanzu. Wanda insha Allah masu kallo da sauraro, za mu ƙoƙari mu je mu ƙoƙarin karanta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da warhaka, ya gajiya, harkoki?
Alhamdulillah.
Madalla. Barka da shirin Zaɓi Sonka.
Masha Allah, muna
godiya. Sunana Awwal Muhammad Marejo daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Masha Allah, takwarana kenan.
Ina muku fatan alheri cikin wannan shiri na Zaɓi Sonka. Ina gaida mutane kamar haka. Akwai Abdulhamid wanda yake zaune a can garin Yaounde. Akwai Musa wanda yake Duwala. Akwai Abubakar wanda yake cikin Garwa. Sai kuma na ƙarshen su shine Yakubu Abdullahi, wanda shi kuma yana zaune a can cikin garin Marwa. Da yawansu in sun ji sunan sun san waye ne, gaishe su. Fatan alkhairi, na gaishe ku, na gode. Mai magana Awwal Muhammad Marejo daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Masha Allahu, Malam Muhammad Awwal, takwarana kenan daga can wato ainihin Gombe, can cikin tarayyar Najeriya. Muna maka godiya da fata alkhairi, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To masha Allahu, mun gode da wannan gaisuwa da ka isar ma, da ka yi ma 'yan uwa da abokan arziki, wanda kuma insha Allah gaisuwan ya isa musu insha Allah. To masha Allah, masu kallo da sauraro, haka dai muke ci gaba, wanda za mu je a gurguje mu karanta wato wannan sako kamun mu dawo kuma mu zo mu ci gaba da ɗaukan wato ainihin saututtukan muryoyinku insha Allah. A nan muna da Muhammad Kamaru Damare Yola, inda yake cewa, "Assalam Oga, muna tare da ku." Alaikum salam Oga, muna tare da ku. A gaishe min da abokaina irin su Bakari Borin Yola, Sale Muhammad Sale Damare Yola, GC Washington Mubi, Sadiki Goggo Wuro Hausa Yola, Rabi'u Muhammad Sale, Usman Baffa da babana da mamana a Gidar. Masha Allah, shi dai Muhammad Kamaru wanda yake cewa ku sa min waƙan Fillanci mai daɗi. Wato yana buƙatan waƙan Fulatanci kenan insha Allah. To masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Muhammad Kamaru can Yola. Shi kuma wannan Ibrahim Ibrahim yake cewa, "Salam." Wa alaikum salam. Yaya, barka da safiya, barka da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Don Allah a saka min waƙar Usaini Danko, yau mafarki na ya zama gaske, tun da gani ga ke so ya zama sanadi. To masha Allah, Malam Ibrahim, hada cewa kai ma kana cikin ƙoshin lafiya ko? Shi kuma Abubakar Idris yake cewa barka da rana. To masha Allah, Malam Abubakar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, da kuma sauran dai wanda suka wato ainihin tura mana sakonnin insha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, haka ne muke ci gaba insha Allah. Wanda za mu ƙara zuwa dai mu je mu duba wato ainihin injiniya da Musadu, domin mu je mu ci gaba da wato ainihin farfasawa, mu ci gaba da wato ainihin kuma yi mana gargasa gaba ki ɗaya. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan kun wuni lafiya.
Alhamdulillah, suna daga ina?
Lafiya ƙalau.
Na'am, suna daga ina? Yo, masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kin ƙara kuma dawowa insha Allah. Na'am, injiniya.
Dan Allah tambaya nake, ‘ya'yan garin nan yaya suke? Ga ƙauyen da daɗi yake, ku kuma ga ku da kyaluwa, ga wani can ma kai haba, ko kallo na ba zai yi ba, kai yaran can ka ji ba, wai ni dai baka sanni ba, dubi Kabiru ku lura ba, kishi yake ji ga ruwa. Dan na ga duka wahala, ga ka da fuska kamila, ga ka da kyawun salsala, amma aikin wahala, na so duka ya jagula, kyawun halittar ka ɗan uwa, ni dai kana burge ni ni, ba yau ba ma tuntuntuni, mai fuska mai kwarjini, don Allah kar ka bar da ni, juyo fuskar ka in gani, menene ya ka faruwa?
Amma yar nan kin sake, lallai da tsaurin ido kike, wannan aikin da muke, abincin mu ciki yake, ke kuma kushewa kike, dan Allah ku ji yan uwa. Wai har kice mini ga ruwa, to ba na jin kishin ruwa, je ki da kayayyaki yar uwa, na gode miki da yawa, na naki na ban sha'awa, ke birni kika rayuwa, zancen burgewa kuma, mu 'yan ƙauyen dindima, da birni muka takama, ke 'yar birni ce kuma, dubi shigar ki kalar tama, ta isa ma ai sha'awa. Dan haka ke ce abar yabo, ga tafiyar ki da
Masha Allah, masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa daga nishaɗantuwa da muka je muka nishaɗantu da ainihin dai wannan waƙoƙin wanda a na san cewa an nishaɗantu, musamman da ainihin wannan waƙa ta wato ainihin wani waƙa ta ƙarshe wanda muka ga wato ainihin Nura Hussein, Malam Nura Hussein kenan za mu ce ko, da kuma dai ita marigayiya Hauwa Ali Dodo, kuma dai wanda muke ƙara mata fatan alkhairi, Allah ya jikanta, Allah ya sa ta huta. A wanda na san kun ga Nura Hussein, idan kuka kimanta wato ainihin Nura Hussein a da da kuma yadda yake yanzu, za ku ga cewa Nura Hussein an gwagwarmaya da shi a masana'antar Kano, an buga da shi a masana'antar Kano, wanda a yanzu shi ma Nura Hussein yana fitowa ne a matsayin uba, tunda wato ainihin girma ga kawo kai. Wanda idan kuka duba dai jaruman nan da suke masana'antar Kano, irin su Sani Danja, irin su Ali Nuhu, a su Nura Hussein, Baballe Hayatu, su Alhassan Akwalle, su Abba El Mustapha, a Ibrahim Mai Shinko, a da sauransu dai hakan nan, su dai a Shu'aibu Lawan Kumurci, irin su Momo Sharif kenan, Sharif Momo da sauran jaruman, wanda za ku ga cewa gaskiya fa an yi ƙoƙari sosai a masana'antar Kano, wanda gaskiya a lokacin baya wanda ba wani kuɗi suke samu ba a masana'antar Kano, ba wani kuɗi suke samu ba, suna wato suna aiki ne, suna yin fim ne domin zukatansu na son yi, domin abin da suka zaɓa ne, suna son yi ne, amma ba don kuɗi ba. Domin a wannan zamani inda don kuɗi suke yin fina-finai da ba su yi. A wancan zaman zan iya ce muku ana yin fina-finai ne ba don komai ba, sai don ɗaukaka wato ainihin a yare na Hausa da duniyar Hausa da kuma wato ainihin son abin a zuciya. Amma da don kuɗi suke a baya da ba za a yi ba, saboda yanzu ake samun kuɗi. Kuma a yanzu da ake samun kuɗi da aka mayar da abin sana'a, a yanzu abin a wato ainihin shirya fina-finai ya fi sauƙi, saboda a da ana wahala sosai a shirya fina-finai, gashi kuma ba kuɗi. To amma yanzu kun ga abin na kawo sauƙin rayuwa, akwai kayayyakin aiki da sauransu, wanda komai ya zama sauƙi. Har yadda za ka yi aikin a cikin sauƙi, haka za ka samu kuɗaɗe da dama a cikin sauƙi. Wanda gaskiya ya kamata a ce a jinjina ma ainihin wannan jaruman, wanda kuma a masana'antar Kano daga baki ɗaya wannan jaruman da na lissafo muku su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hausa Bakwai.
Wa alaikum salam.
Ina muku gaisuwa ta musamman bisa ƙoƙarin da kuke yi. Sunana Sani Uba daga Najeriya, Zamfara State.
Ina muku fatan alheri, kuma ina son ku isar mun da wannan gaisuwa daga wani amini na wanda ke zaune ƙasar Cote d'Ivoire mai suna Traore Abdullahi. Sannan nan Najeriya akwai Honorable Commissioner Rabi'u Garba, akwai Murtala Garba, sannan ina gaida Mai Sudan abokina daga nan Gusau, Zamfara, Najeriya. Ina fatan ku tashi lafiya, ina muku fatan alheri ƙwarai da gaske. Ina godiya.
Masha Allah, mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi daga can Najeriya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan gaisuwa da kuma fatan alkhairi da aka yi mana. Haka dai masu kallo da sauraro, zan karanta wannan sako da ke zuwa mana gurguje, wanda yake cewa salam wa alaikum salam, ina gaishe ku da fatan alkhairi gare ku. Mu ma muna yi fatan alkhairi. Ni Nabila daga Cameroon, ni Nabila daga Cameroon, ina roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar tamu mai albarka. A sa mana waƙar Mai Babbar Riga, na gode. To masha Allahu Malama Nabila, amin summa amin, amin ya hayyu ya qayyum, da wannan addu'a da kika yi a wannan ƙasa tamu ta Kamaru, wanda muna roƙon Allah ya kawo mana sassauci, Allah ya kawo mana kuma sauƙi, Allah Ubangiji ya kare insha Allah. Mun gode insha Allah. Ce tana buƙatar waƙar Mai Babbar Riga, masha Allah. Shi kuma saƙo na biyu, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hausa Bakwai, ina muku fatan alkhairi, don Allah a samu waƙan fim ɗin Nas. To masha Allah, mun gode, duk da cewa ba faɗi suna ba ko kuma ba daga ina ne ba, amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Masu kallo da sauraro, eh mana, kuma dai kun san saura. Gashi masoya sun zaɓi waƙoƙi, gashi kuma lokaci yayi ya samu, amma ku sha kurminku, in Allah su yarda za ku nishaɗantu ga wato ainihin injiniya Adamu Sadu. Masu kallo da sauraro, muna miƙa muku saƙon godiya ga baki ɗayan wanda suka saurari wannan shirin, wanda suka tura mana saƙonni da wanda ma ba su aika mana ba. Muna muku gaisuwa da fata alkhairi, wanda suka jijjira, wanda suka yi mana addu'a, musamman wannan addu'a da Malama Nabila ta yi a nan ƙarshe, wanda ta yi ke roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu ta Kamaru, dukkanin ƙasashen duniya ma gabaki ɗaya. To wannan addu'a, amin, amin summa amin, amin, kuma mun gode. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shirinmu na wato ainihin Zaɓi Sonka, wanda za mu nannaɗe tabarmanmu mu jingine shi, kuma gobe idan Allah subhanahu wataala ya kai mu za mu dawo mu shimfiɗa domin ci gaba da wato ainihin shiri insha Allahu. Ga namba na a ƙarƙashin akwatin talabijin ɗin, wanda suke buƙata za ku iya kiran wannan namba kai tsaye, haka kuma za ku iya a tura mini sakonninku a shafina na WhatsApp insha Allahu, wanda za mu tattauna da ku. Wanda akan wannan namba ne za ku iya wato idan kuna buƙata tallata muku hajojinku za ku iya tuntuɓar wannan namba. Haka kuma idan kai mawaƙi ne ko ke mawaƙiyar ke so a haska muku waƙoƙinku a wannan farfajiya, to insha Allahu in kuka taɓa dai wannan lambar Allah ya sa da za ku samu. Haka kuma dai masu kallo da sauraro, in kuna da sana'o'i na hannu matasa wanda kuke buƙatar duniya ta san da ku, to za ku iya tuntuɓa wannan namba insha Allah, wanda za mu yi ƙoƙarin haka in Allah su yarda. Masu kallo da sauraro, a madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, ni Awal Yarima mai gabatar da wannan shiri da injiniya na Adamu Sadu da kuma mai gida Zakari Sadu da kuma babban mai gidanmu Abdullahi Sadu muke ƙarshen ikonsa da dukkanin ma'aikatan cikin gida da masoyanmu masu sauraron mu, muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wataala ya bar mu tare. A daidai wannan lokaci zan ƙara ce muku ku huta lafiya a gidajen ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eh mana, a dage fa a ci gaba da sauraron tashar Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, eh mana, domin jin daɗi.
Ka ji kiɗa na maza, jama'a duka sun fito. Mai ƙaramar mota, mai jaki gafara.
Ga mai babbar mota ya fito.
Oho, oho.
Babbar riga.
Motoci, rafofi, dokoki, kuma na wuce sa'o'i. Sun ganni suna ta bakin ciki, tunani kuma na yo can ciki, su ko sai ku dai katon ciki, ba mu san fa masu bakin ciki. In babu ku zan ku kuja jiki. Hey! To, aha, aha. Ka ci kiɗa na maza, jama'a duka sun fito. Mai ƙaramar mota, mai jaki gafara.
Lallai zafin raina, zuciya ta ta nuna, zan bayyana maka sirrin ruhina.
Na baki amana.
Daure riƙe ni ka jalin zalina, da kai zan zauna.
Ke ce zaɓin raina, zuciya ta ta nuna, zan bayyana miki sirrin ruhina.
Da kai zan zauna.
Daure riƙe ni ki jalin zamina, da ke zan zauna.
Na suna linzami, in an kira kai kai ne, duk wanda ke so shi zai san ƙauna. Sake na so saurari bayani gun masoya juna.
Daga ɓangare na cincin cinikin ji sirrin ruhi, sai dai bayanai na dukkanin su kina buƙatar sharhi, domin rukun da kika yi min ne ya zamo makaruhi. Wasa.